Assalamu alaikum jama'a. Wato namijin maza ko yau ya fito ya yi magana. Prime Minister na ƙasar Spain Pedro Sanchez, bayan an takaita wuta na sati 2, amma haka bai hana ƙasar Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a cikin ƙasar Liban. Wanda ƙasar Liban ta shiga cikin wannan yaƙin ne domin ta taimaka ma ƙasar Iran. Kenan haka yake nuna cewa wannan yarjejeniyar ta takaita wuta na sati 2 wannan babu shi. Saboda mun samu labarin cewa ƙasar Iran ita ma tana nan ga shirya makamanta domin ta kai waɗansu munanan harare a cikin ƙasar Isra'ila. Wanda harin da ƙasar Isra'ila ta kai jiya ta kashe a cikin ƙasar Liban wajen mutum 100, sannan kuma ta raunana mutane wajen mutum 160. Selon les bilan provisoire. Bilan provisoire yana nuna cewa kawai ba a ma samu takaitaccen labarin mutanen da suka mutu da kuma mutanen da suka ji rauni ba. Kawai kaɗan ne daga abin da aka samu, ana ci gaba da yin bincike. Shi yasa wannan bawan Allah ya fito yi magana inda yake cewa: Le Premier ministre espagnol Pedro Sanchez, Netanyahu a lancé aujourd'hui précisément son attaque la plus violente contre le Liban depuis le début de l'offensive. Son mépris pour les vies humaines et pour le droit international est inacceptable. Le cessez-le-feu doit inclure le Liban. L'Union européenne doit également suspendre l'accord de partenariat avec l'Israël. Ya ce ya kamata ƙungiyar Europe ta takaita duk wani yarjejeniya da take da shi game da ƙasar Isra'ila. Wannan magana gaskiya ce. Ta ya za a ce a takaita wuta amma ita Isra'ila tana cigaba da kai harare? Ni shawara guda nake ba ƙasar Iran. Wallahi ko da za ta amince a takaita wannan wuta, ya kamata ta yi désarmer ƙasar Isra'ila. Ta yi ma Isra'ila wani irin duka wanda kamin ta je ta farfado sai ta yi shekara 50 ko 60 nan zuwa gaba. Wannan kaɗai ne zai iya kawo kwanciyar hankali cikin wannan yankin. Shi kaɗai. Amma muddin ƙasar Isra'ila tana tsaye da kafafunta, tana da ƙarfi, tana da makamai, wallahi summa tallahi ba za a taɓa samun kwanciyar hankali cikin wannan yanki. Kuma a kowane lokaci sai ta yi niyyar ta kai ma ƙasar Iran hari. Wannan shine maganar gaskiya. Ku ga mana ra'ayin ku a comment section, Allah ya samu dace.
Wai shi me dalilin da yasa Iran ita ma ba za ta zakula kanta a cikin wannan yaƙin, ta bar Lebanon da Isra'ila su ci gaba da yi kamar yadda Amurka ta zakula kanta ba? Me yasa? Saboda idan ta cire kanta a wannan yaƙin, haka yana nufin cewa za ta ci gaba da karɓan kuɗaɗe a Strait of Hormuz, sannan kuma za a daina mata lugudan wuta a cikin ƙasanta, sannan ita ma ta ci gaba da taimaka ma Hezbollah na Lebanon domin ta yaƙi Isra'ila, amma ita ma kar ta shigo. Wannan shine bayanin da wani ya min a comments a DM ina. Yana ganin cewa idan Iran ta yi haka, ai za ta samu lokaci ta daɗa ƙarfin tattalin arzikinta. So amma akwai abin da bai gane ba, shine wato dalilin da ya saka ga aka fara cin Syria da yaƙi kenan kafin aka zo wannan yaƙin. Magana na gaskiya shine Isra'ila za ta rayu cikin yaƙi ne. Ita gaba ɗaya ta kafu ne kuma za ta ci gaba da kafuwa kuma za ta rayu cikin yaƙi, saboda abin da take so ta cimma kwata-kwata yana buƙatar sai ta ci gaba da yaƙi sama da nan da shekara 100. Saboda na farko tana son Turkiya, tana son Pakistan, tana son Saudi Arabia, tana son su Iran. Ka gaya mun, za ka yi yaƙi sama da shekara 100 wadda kana ganin akan yanzu ta ci ƙarfin Syria, sun gama da Syria, suna ganin sun kusa gama da Gaza. In suka zo suka ɗauko Lebanon, suna ƙarasa Lebanon, to za su iya focusing a Iran da kyau, saboda yanzu in suna faɗa da Iran, Lebanon tana takura musu da wannan Hezbollah din, tana takura musu, ba su focusing akan yaƙi da su da irin su Yemen. So idan har suka gama, ita Saudi Arabia za ta iya ɗaukan Yemen su ci gaba da su focusing akan Iran. Wannan shine dabaran da suke ta yi karan. So shi yasa aka durƙushe da Syria, saboda yanzu an cire dan Shi'a, wato Bashar al-Assad, an kifar da gwamnatinsa wanda aka ɗauki shekara 15 ana civil war a ƙasar. Kifar da shi yana nufin cewa Iran ba za ta iya mika makamai zuwa Hezbollah na Lebanon ba, saboda dole sai ya bi cikin Syria kafin ya tafi Lebanon. Ka gane? So idan yanzu Iran ta ce ita ta cire hannunta za ta taimaka, ba ta da hanyar da makamai zai riƙa shiga a wadace wanda har zai kai su iya riƙe kansu akan Isra'ila. To idan kuma suka bari Isra'ila ta illata Hezbollah, yana nufin cewa to duk ran da suka waiwaye kansu fa, su ba su da wannan abokanan da za su taimake su kamar yadda Hezbollah suke musu proxy din su na, ka gane? So abu ne wanda bayan da Iran ta iya, idan har tana son ta taimaki kanta, iya ta ci gaba da rufe Strait of Hormuz. Idan suka ci gaba da lugude a Lebanon, su ma Iran ta ci gaba da musu lugude a Isra'ila. Shine iya mafitan su, yayin da haɗin gwiwan Dubai a hararen da ake kai wa Iran a bayan cimma yarjejeniya nan.
Yanzu kun fahimci kai tsaye dalilin da yasa Iran take lugude ma makwabtanta ƙasashen Larabawa. Kada na akwai wani malami da naje yana magana akan cewa yanzu muna ta yawo, yan Shi'a sun yawa, suna ta ce wai Iran tana kare ƙasar musulunci, automatic muna nufin cewa Saudi Arabia, Makka da Madina, garin manzon Allah. Me yasa kuke son ku riƙa shiga kwakwalen mutane domin ku yaudare su ne? Dan Allah, kana malami, ka riƙe gaskiya mun ka san muhimmancin gaskiya a cikin addinin musulunci. Idan akwai abin da ka tsane shi sosai, Allah ya fi ka sanin gaskiya, ya ajiye maka gaskiyan da zaka faɗa. Kar ka ce wai Allah ba ya ɗauki gadin musulunci ya baka cewa in kai sakaci musulunci zai lalace ba ne ba. Shi ya alkawari zai kare addininsa. Kawai kai ka faɗa gaskiya, iya wannan ya wadatar. Ka bar mutane duk abin da ya bayyana musu na gaskiya, kai ka isar da saƙonka. Ku daina kwalmaɗa abu domin sai kun convince mutane akan abin da ba haka ba. Idan muka fito muka ce Iran ta kare kanta, Iran tana kare kanta, shugabannin Saudi Arabia sun yi lalacewa da su sun zaɓi Yahudawa akan ƴan uwansu musulmai. Ba muna nufin Saudi Arabia, Makka, Madina kafirai ba ne ba, ka gane? Idan kuma muka fito muka faɗa cewa Iran kare musulunci suke ko kuma musulmai, automatic ba mu kafirta kowa ba. Yalla ni a fahimta na, da su Shi'an na Iran din da su Saudi Arabia duka musulmai ne, kuma ni na fi fahimta tafiya irin na Ahlus Sunna. Amma haka yana nufin shikenan da na fahimta kuma sai in ma Iran shari? A'a, ka faɗa gaskiya. Wannan tsakani da kowa, in ya je abin da ya shuka shi zai girbe. Wannan a wurin Allah ne. Abin da ya bayyana maka gaskiya, ka zama convince akan shi, ka riƙe shi, kai wa'azi akan sa, kuma kai adalci akan duk abin da aka faɗa. Shine ka bar wa Allah komai, ba ruwanka, ba huruminka ba ne. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Allah ta'ala barakatuhu, barkamu da wannan lokacin. Abin da nake son mutane su sani, Santa ya ko in ce Channel 12 na Hebrew ta hito ta yi magana kan cewa wai ana nan za a yi sulhu tsakanin Lebanon da Shedan. Kai. So abin da mutane ke son su sani, bari muku breakdown. Hezbollah a Lebanon ba gwamnatin ƙasar Lebanon ba ne, amma ƙungiya ne wadda take zaman kanta, wadda take resisting, ma'ana ta ƙi yarda ɓarayin ƙasa su zo su dinga satan mata ƙasa ko su dinga ci mata, su dinga mata cin kashi, kamar yadda suke ma Gaza, yadda suka ma Falasɗinawa. So ita gwamnatin tana nan, da ceremonial government. To idan Hezbollah suka ce za su anshe gwamnati, suka so yau suna anshe gwamnatin, amma abin da zai faru shine za a yanke alaka da Lebanon, sauran ƙasashen za su dinga sanctioning ɗinta da sauransu, za ta zama saniyan ware. Kun lura da yadda abin yake tafiya? To su sai suka zauna a matsayin ƙungiya, kuma sun yi ƙarin gwamnatin ƙasan. Shi shedan ɗin ga Netanyahu ya yi magana da ya ce cewa yana son wai sai an yi disarming nasu, ma'ana an anshe makamansu gaba ɗaya. Kun ga sai ya bi su yana kashe su ɗaya bayan ɗaya. Kun fahimci abin da ke faruwa? So ita kuma gwamnatin ƙasar Lebanon ta ce in wallahi ba su iya yakan su, ba su iya waɗa da su. Shi sa kuke ganin idan wa'yan ga ƙungiyar 'yan ta'addan na ƙasar Netanyahu suka kutsa suka shiga, sai ku ji an ce an kama 30 wayannan armour tank ɗin nan Merkava, an buge 15. Wallahi ba su iya su. So kun ji yadda abin yake ta maganar sulhun da ya ce ana yi, maganar sulhun da ya ce ana yi, ba wai ana yin sulhu da Hezbollah ba ne, a'a, ana yin sulhu ne da gwamnati. An yi ba yi ba kenan. Saboda an gaya mashi shi Netanyahu, wanga maganan yaƙin ga bisa inda aka samu aka tsaye da yaƙin gaba, akwai problem. In ya ce zai ci gaba da kai hare-hare yana violating wannan right ɗin wa, idan mutanen nan suka juya kan shi fully wa, akwai bala'i. Sai yayi sauri yayi switching cewa yana magana wai da Lebanon, da Lebanon da Hezbollah kake direct negotiation, koko da gwamnatin Lebanon wadda ba ta kai karhin Hezbollah ba? Kaduru. Kai Allah, Ubangiji Allah ya ci gaba da tozarta wayannan ɗiyan banzan. Allah ya ɗagwara mu bisa kansu. Allah ya ɗagwara musulunci bisa kan kahirci. Amin ya Allah. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokacin. Oga Tariff, Oga Sanction. In na ce Oga Tariff, Oga Sanction, kun san wanda nake ni. Ya ce shi abu yana bashi mamaki, wai har yanzu ga ko Supreme Leader Ko shugaban ƙasan Iran wai bai ya ma sun ce su ba su da lokacin shi ba, za su yi magana da shi ba. Ah, ana yi muna jin daɗi. Magana na gaskiya, kiman Oga tariff, ko in ce Oga sanction, ya riga ya faɗi. Al'umman duniya yanzu ba su ganin shi da mutunci. Kuma duk masu cewa wai wani superpower, wani wane ne wane superpower yake faɗa da ƙasa guda wadda ƙasar take is not power, nuclear powered. Da kai da Israel ku taron ma ƙasa guda, amma har ku je kuna neman a zo a taya ku yaƙi. Ƙungiyar NATO wata ƙasa ne, ku ta roƙon su zo su taya ku yaƙi. Wallahi da ya riga an ji kunya. Shi photocopy Netanyahu har yanzu yana can cikin bunkers, yana ɓoye, yana tsoron ya mutu. To ku ba kun ce ku chosen people ba ne? Wanda yake chosen people, ina kuma zai gudu wai ya ce wai yana tsoron wai ya mutu? Ku da Kiristocin Afirka mu suka ce an yi duniyan gaba ɗaya naku ne, ku ne zababbun Allah. Wasu ma ba su ki su dinga cin tutun ku ba. Da bai yana bani dariya, na rantse da Allah da yi ni abin yana bala'in bani dariya. Chosen people su koma suna shigewa cikin ramuka kamar beraye, ye su yi tutu. Last time na ga wani bidiyo, har tutu suke yi cikiwa suna guduwa, har suka zo suna zanga-zanga a ce wai zababbu mai kai. Ku ba fooling kanku, ku dai zababbin su Oga tariff ne, Oga sanction, zababbun America su suka daure muku gindi. Netanyahu ya zo yana maganan cewa wai shi bai ba za a gama yaƙi ba. Kai da kake matsoraci, ƙaramin ƙwaro, kana laɓewa bayan America, gaya min wani yaƙi ka taɓa ci? Common Hezbollah aka baka da su, baka iya su. Hamas ga su na shekara 2 da wani abu kana yaƙi da su, hayo ka gaza defeating ɗinsu. Kai ne zaka je kai confronting Iran? Eh, kaduru kawai, kana nan kana tafi mabiyanka, political abun ɗinka, supporters ɗinka, yan pro Netanyahu, kana wani irin big boy nan. Big boy, ka hito daga cikin bunker mana, ka hito, ka zo ka hito gili, kuma ka ce ma kowace ƙasa ta fita ta jaye, a baka da kai sai Iran ku ci gaba da faɗa. Kadurun banza da wahi kawai. Allah ya ci gaba da ɗagwara Iran bisa kan makiyanta. Allah ya ɗagwara musulunci bisa kan kafirci. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. So before yaƙi ya fara na Israel da Iran, an kama minista na ƙasar Israel yana tattaunawa a Qatar tare da ministan waje yadda za su yi su kai ma Iran hari. So kuma yanzu halin da ake ciki, kun dai san maganan ceasefire an riga an samu ero, yayin da shi Netanyahu, Benjamin kenan, wannan photocopy in ɗan ta'addan, ya zo ya walwala wannan deal ɗin da suka yi a Pakistan. So yanzu abin ya zama bala'i. A jiya da dare Iran ta kai hare-hare wanda yake kuma ta yi nasarar tarwatsa sassa da dama, amma America dai har yanzu bata ce komai ba. Amma mun san da ɗan juma ne da ɗan jimmai. Shi Netanyahu da yake maganan cewa bai yadda Iran ta samu nukiliya ba, yakan laɓe ga sabara ne ya halbi barewa, yakan laɓe bayan Oga tariff ne, Oga sanction. Kuma mun sani Israel ba bakin komi take ba, ko da Hezbollah za a bata, inda ba America ciki, za su yi nasarar kakkaɓe ta. Kuma yaƙi nan yana tafiya daidai, abubuwa sun zo sun dawo kusan zero square. Duk da yake na ga wani ministan waje na abin nan Australia yana maganan kan cewa suna nan suna bin don hanyoyin da za su bi tabbas cewa su samu zaman lafiya a tsakani. Bai kamata a ce Gabas ta Tsakiya ba, Middle East kenan, a ce wannan bala'in yana faruwa. Kuma duka duk negligence ne na Oga tariff, Oga sanction. In na ce Oga tariff, Oga sanction, kun san wanda nake nufi, wannan dan Epstein file kenan. Kuma gada ku manta, Iran ta ce nan da 24 hours in Allah ya yarda za ta gwada makamin nukiliya. Ko ranar da America ta yi mata barazanan cewa a ranar shekaran jiya kenan da an fara yaƙi na World War uku, ta yi barazanan cewa za ta ma Iran ɓanna, za ta rurruguje wasu sassa da damansu. Lokacin da Pakistan ta yi ruwa ta yi tsaki kan hakan bai kasance ba. Domin mun ɗauka a lokacin za a yi yaƙin duniya na uku ne za a fara. Amma yanzu kaga idan ta tabbata officially ta announce cewa tana da nukiliya, za a ga 'yan iskan nan duka sun janye. Don yanzu magana da ake yanzu ga me yasa ba su zuwa North Korea ko Pakistan da wasu sassa? Saboda haka mu kasance tare da Iran, mu ci gaba da mata addu'a. Ubangiji Allah ya ci gaba da dagwara ta bisa kan makiya. Allah ya dagwara musulunci bisa kan kafirci. Amin. Nagode.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.